Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na fassarar mafarki, wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Alu ya gode akan megahertz 94.3 a bisa zangon FM da ke nan birnin Sokoto. Tare da ni Zainab Abdullahi Sabo da kuma shehin malamin da muke kasancewa da shi a cikin shirin, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. Malam, muna maka barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan shaka, kuma masu sauraro muke baku haƙuri na ɗan lokacin da muka ɗauka ba mu gabatar muku da wannan shirin ba saboda wani uzuri, muna fatan za a yi mana afuwa. Za mu shiga kai tsaye a cikin shirinmu domin mu ci gaba da karɓa tambayoyin da masu sauraro suka aiko mana. Saƙo na farko a cikin wannan shirin yake cewa, Assalam Malam, barka da warhaka. Tambaya ta a nan ita ce, Malam, na yi mafarkin haƙorana gaba ɗaya sun zube. Sai kuma tambayar ta biyu take cewa, na yi mafarkin wani babban gida mai kyau, ga ƙyalli ga haske, sai na ga wata rijiya, sai na sheƙa da gudu na tsallake ta. Sai wata mata ta ce da ni, me yasa kika tsallake wannan ramin, ko kuma kina so ki halaka kanki ne? Sai kuma saƙo na uku take cewa, ina yawan yin mafarkin rami ko kuma gulbi, take so malam ya fassara mata wa'annan mafarkan nata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ita mai wannan mafalki uku ne ta yi kuma lokuta daban-daban. A mafalkin zubewa haƙura, malaman fasara mafalki sun ce in an ga haƙuran duka sun zube yana nuna cewa tsawon rai ne, kamar tsaran mutum duka za su rasu su bashi. Idan kuma mutum ya ga haƙoran shi sun zube amma kuma gashi an zuba mishi su ga hannun shi, to shi ko malaman fasara mafalki sun ce yana nuna cewa kuɗaɗe ne zai samu. Suka ce amma idan ya ga ɗaya daga cikin haƙura ne sun faɗi kuma bai gane shi ba, sai suka ce za a lura da inda haƙuran yake. In na sama ne, suka ce rasuwa ce za a yi gehen 'yan uwa na mahaifi. Idan kuma na ƙasa ne, ya nuna rasuwa ce za a yi gehen 'yan uwa na mahaifiya. To shi kuma gidan da ta ce ta gani cikin wani mafalki da ta yi, gida mai kyau amma kuma ga rami, ta tafi zuwa ta ƙetara shi, har wata take mata magana cewa don me za ta ƙetarawa, ko tana so ta halaka kanta ne. A nan su malaman fasara mafalki suna da wata ka'ida cewa idan abubuwa guda biyu suka haɗu a cikin mafalki, misali abu mai kyau da kuma mara kyau lokaci guda, sai suka ce sai a dibi shahidi wanda ya fi ƙarfi. A nan wannan mafalki shahidin da ya fi ƙarfi shine ganin gidan mai kyawu, ba ramin za a lura da shi ba. Don haka yana nuna cewa in ba ta da miji, in Allah da za ta samu miji ta yi aure. Idan kuma tana da auren, to ɗayan biyu ne, ko dai mijinta ko ita zai samu arziki mai yawa. A yana yiwa kilan mijinta, domin mace tana yi ma mijinta mafalki kuma miji yana yi ma matar shi. Sai wannan da take ce tana yawan ganin ruwa,
tana mafarkin rami ko kuma gulbi.
Ko kuma gulbi. To shi rami wajen malaman fasara mafalki na nuna makirci ne. Idan mutum ya gani ga rami gaban shi, ya nuna kamar ana kulla mishi wani makirci ne. A shi kuma gulbi wani lokaci ga mata yana nuna iska ne, amma ga waɗanda ba mata ba kuma waɗanda ba su da matsala ta iska, malaman fasara mafalki sun ce yana nuna cewa wato wani mai mulki ne. Kamar wani malibai yake cewa wal bahru sultanun wa dunahu naharu. Idan mutum ya ga teku ko ya ga wani babban gulbi, to ya nuna wani mai mulki ne.
Na'am. To madalla, muna fatan kina tare da mu kin ji amsar wannan tambayar taki. Sai kuma saƙonmu na gaba yake cewa, Assalamu alaikum, dan Allah malam ina so a fassara min mafarkina. Ni budurwa ce, mahaifina ya rasu shekara 4, sai na mafarkin na dawo daga makaranta, sai na ga an gyara falon mu, an yi mishi kwalliya. Ko da na shiga sai na ga babanmu ya yi kyau, yana sanye da kaya farare, yana zaune saman kujera. Sai na rungume shi na ce mai, baba shine ka tafi ka bar ni? Sai ya ce min to gashi na dawo. Sai na ce masa, amma baba ba za ka ƙara tafiya ka bar ni ba ko? Sai ya ce eh, sai kin yi aure. Shin ko wannan mafarkin nata yana da fassara?
Ya mafalki yana da fassara kuma ma'ana biyu yake tattare da ita shi wannan mafalkin. A na farko dai ana so a nuna mata cewa lalle mahaifinta yana cikin rahama ne. A malaman fassarar mafalki suka ce idan aka ga wanda ya rasu, to abubuwa kusan guda biyar za a lura da su. Na farko, in yayi magana a lura mi ya faɗi. Na biyu, a dibi yanayin tufafin da yake saye da su. Na uku, a dibi yanayin mu'amala shi, misali ko ya yi fara'a ko kuma ya yi akasin haka nan. Na huɗu, a lura da wanda ya yi mafalkin menene alaƙa shi da shi. Sai na biyar, a lura da cewa maganan nan da ya faɗi.
Ta yi daidai da shari'a ko ba ta yi ba.
Na'am.
Malaman fassara mafalki suka ce wal mayyitu wal hatif wal mala'ika akwaluhum in wafaqan mubaraka. Wato wanda ya rasu idan ya yi wata magana za a ɗauko ta a aza ta bisa ga mizani na shari'a.
Na'am.
Shin abin nan da ya faɗi shari'a ta yarda da shi ko bata yarda da shi ba?
Na'am.
Idan shari'a ta yarda da shi, suka ce haka nan ne abin nan da ya faɗi. Don haka ita dai ana nuna mata na farko dai yana cikin rahama, sa'an nan na biyu yana nuna mata ne mata bishara in Allah yarda za ta yi aure ba da daɗewa ba.
Allahu akbar. To muna fatan kina tare da mu a daidai wannan lokacin, kin ji amsar wannan tambayar taki. Saƙonmu na gaba yake cewa Assalamu malam, ni budurwa ce, na yi mafarkin an yi shuka a wani fili. Sai na ga ruwan sama, nan take shukar sai ta tsiro ta yi tsawo. Sai ga fari suka zo suka canye komai na wannan wurin. Shin ko wannan mafarkin yana da fassara?
To yana da fassara. Ga ita wadda ta yi mafalkin, in ba gare ta ba ga wasu makusantanta.
Na'am.
Shi dai idan an ga shubka, malaman fassara mafalki sun ce in mai mulki ya yi mafalkin shubka ta hito ta yi kore, to ya nuna cewa za a samu arziki, za a samu alkhairi cikin mulkin shi.
Na'am.
Kamar wadda Allah maɗauki sarki ya faɗi cikin suratu Yusuf, Azizu Masar da ya mafalkin zangarku guda bakwai masu kore. Sai Annabi Yusuf ya fassara mai ya ce to za a samu arziki, za a yi noma, ta zara'u na sab'a sinina da'aba.
Na'am.
Wato za ku yi noma shekara 7 jere.
Na'am.
Za a samu alheri, za a samu arziki ga harkar noma.
Na'am.
To ganin fari sun zo sun canye, suka ce to inda mai mulki ne ya nuna za a samu arziki lokacin mulki shi, kuma daga baya sai a samu matsala ta karya tattalin arziki, kamar wadda waccan sura ta Annabi Yusuf ta yi bayani.
Subhanallah. Ta yi bayani, na'am.
To ita kuma idan akwai wani misali wanda yake son ta tana son shi, to akwai yiwuwar kilan za su zauna za su so junansu, kuma daga baya sai a rabu saboda matsayinta ita ta ce budurwa ce ko?
Na'am. Na'am.
To wannan idan ko ba haka nan ba, ya nuna kilan akwai wani, in akwai wani ɗan kasuwa wanda yake kusa da su ko wani abu, zai samu arziki, daga baya kuma sai wani abu ya zo ya gitta.
Na'am. Sai kuma wannan take cewa Assalam, ni budurwa ce, bayan sallah asuba ina azumin Alhamis sai ne mafarkin nama soyayye, sai na ba mata su biyu sun ci, sai na je wani wajen icen mangwaro ina kaɓo 'ya'yan furut masu zaƙi ina sha. Asalin icen ba furut ba ne, na mangwaro ne. Shin ko wannan mafarkin yana da fassara?
Eh, yana da fassara shi wancan na soyayyen naman da ta ce.
Na'am.
A su malaman fassara mafalki sun ce nama soyayye ya yi mafalkin shi samun kuɗi ne.
Na'am.
In an ci in ba a ci ba, in dai kaga an miƙa ma ga hannunka an mallaka ma shi, to ya nuna samun kuɗi ne.
Masha Allah.
Shi ma duk wani nau'i galibi abubuwa masu zaƙi ko alewa ko wani abu, duka malaman fassara mafalki sun ce suna nuna kuɗi, har gishiri in mutum ya mafalkin shi ya lasa shi, shi ma ya nuna cewa kamar samun kuɗi ne. To shi kuma kakkaɓo ɗiyan furut ga iccen mangwaro ya nuna wasu kuɗaɗe ne za ta samu ta hannun wani wanda yake shi wannan ɗin ga zahirin ba shi ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don itace duka malaman fassara mafalki wato sun ce wani mutum ne wanda yake za a dibi iccen nan ina ya ka fita.
Na'am.
Misali iccen mangwaro nan gare mu yake, sai a ce wani mutum ne ɗan nan ƙasar ga. Shi kuma furut sai a diba wace ƙasa ya fi fita, ya nuna kawo ƙasashen Turawa ne.
Na'am. Ƙasa yake, na'am. Na'am.
To ya nuna kilan wani mutum ne ɗan asalin nan wanda an zaune ƙasashen Turai zai bata kuɗi. Shi ne mafalki yake nuna.
Masha Allah. Na'am, to da fatan kina tare da gidan rediyon Alu ya gode, kin ji amsar wannan tambayar taki. Sai kuma saƙo na gaba yake cewa Assalamu, barka da wuni, na mafarkin ina cin ƙwai. Shin ko mafarki na yana da fassara?
Eh, kwai dafaffe malaman fassara mafalki sun ce samun kuɗi ne ba tare da shan wahala ba. Sai dai ita mace ba a son ta yi mafalkin ta sha ɗanyen kwai.
Na'am. Na'am.
Shi abba shi da kyau wajen su malamai na fassara mafalki ga ita macen.
Na'am.
Sai amma in an ka soya shi kuɗi ne, in an ka dafa shi kuɗi ne.
Na'am.
Amma dafuwar ya nuna kuɗi ne ba tare da mutum ya wahala ba.
Na'am. To sai kuma wannan take cewa, ko in ce yake cewa Assalamu Alu ya gode FM, dan Allah malam a fassara min wannan mafarkin, na mafarkin ina yanka kifi. Ko me ya fassara wannan mafarkin?
To yanka kifi, shi dai kifi malaman fassara mafalki sun ce idan an gane shi ɗanye ƙwarori, in namiji ne mafalkin shi da bakin ƙwara ɗaya, biyu, uku, to ya nuna aure ne.
Na'am.
Idan mace wadda take neman haihuwa ta ga ɗan ƙaramin kihi ɗan cito ga hannunta, ya nuna samun ciki ne.
Na'am.
Idan kuma wanda yake ɗalibi ya mafalkin soyayyen kifi, to yana nuna cewa tafiya ne zuwa ƙaro ilimi.
Na'am.
Ke fahimta ƙwai kihi manya samun kuɗi ne ga ɗan kasuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda yake ɗan ƙanani ne, Ga mace mai neman haihuwa samun ciki ne.
Na'am.
Wanda yake ba shi da aure ko kuma yana da mata ɗaya, mafalkin kifi ƙwara ɗaya ko biyu an ba shi ya nuna ƙarin aure ne.
Na'am.
Wanda yake ɗalibi ya mafalkin soyayyen kifi ya nuna tafiya ne zuwa ƙaro ilimi, domin Allah maɗauki sarki a cikin Alkur'ani ya umarci Annabi Musa alaihi salam ya ya ƙaro ilimi, ya ƙaro kos wajen Hadiru alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma cikin tattalin da Ubangiji ya umarce shi ya yi, ya ce ya samu kifi sai a soya shi.
Na'am.
Idan aka soya kifin nan su kama hanya. Ubangiji bai ce ma Annabi Musa in ka tafi gari kaza Hadiru yana nan ba.
Na'am.
Sai dai ya ce mai ka soya kifi ka tafi da shi, duk inda ka ga kifin nan ya komo mai rai, to nan ne wanda an ka tura ka kai karatu gare shi yake.
Na'am. Yake wurin.
To sai malaman fassara mafarki suka ce to yana nuna wato kamar mutum ɗalibi ya nuna tafiya ne zuwa ƙaro ilimi.
Na'am. Na'am. To madalla, sai kuma wannan yake cewa assalamu malam, dan Allah ina da tambaya. Mijina ne mafarkin raƙumi yana ta hajjujuwa da shi har sau 7. Ni kuma ina mafarkin abokiyar zama na sanye da tufafi baƙaƙe ta zo ɗakina tana zaune har da carbi take riƙe da shi, shi ma carbin baƙi ne, kuma bata ce min komai ba, ni ma ban ce mata komai ba, amma tana ta kallo na. Shin ko wannan yana da fassara?
Yana da fassara, sai dai guda ɗaya zan iya fassara mata. Shi na wace abokiyar zamanta ba zan fassara shi ba.
Na'am.
Shi na abin nan mijinta da ya mafalkin raƙumi yana hajujuwa da shi. To su malaman fassara mafalki sun ce raƙumi wani lokaci maƙiyi ne.
Na'am.
Kamar wadda mun ina ganin mun yi cikin usulu ta'birar ru'ya mai magana kan raƙumi.
Subhanallah. Ru'ya. Na'am.
Daga cikin abubuwan da suke yake da su wanda malaman fassara mafalki suke amfani da shi shine haƙewa.
Na'am.
Idan kai mishi laifi bai hankuri, zai kiyaye duk lokacin da ya samu dama zai rama. To sai malaman fassara mafalki suka ce wani lokaci yana nuna maƙiyi ne, amma in ya nufin ya faɗa da kai ko kuma in ka ga yana so ya cuta ma.
Na'am.
Amma idan ka gani raƙumi kawai an gurfanar da shi ka hau, to ya nuna a cewa tahiya aikin hajji ne ko kuma yin tafiya wajen wani gari mai nisa.
Na'am.
Amma ga mata wani lokaci malaman fassara mafarki sun ce yana nuna iska ne, domin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala zahari kulli ba'irin shaytanun, kowane ban kowane raƙumi akwai shaiɗan tare da shi, shi kuma shaiɗan shine Abul jinni.
Na'am.
To sai suka ce yana nuna wannan.
Na'am. Na'am. To madalla, muna fatan mai wannan. To madalla, da fatan mai wannan tambayar ta ji amsar tambayar ta. Sako na gaba yake cewa assalamu malam, ina yawan yin mafarkin zan faɗa rijiya ko kuma wani rami. Sai na tafi in faɗa sai kuma ban faɗa ba. Wata rana na yi mafarkin rijiya ko kuma rami. Sai kuma tambaya ta biyu take cewa assalamu malam, ni ce na yi mafarkin ƙanwata da ta daɗe da rasuwa. Ta zo min a mafarki tana tashi na in tashi in yi karatun Kur'ani. Ta miƙo min Alkur'ani na zura hannu na amsa ta ɓace min. Da na farka ana kiran sallar farko na asuba. Shin ko wannan mafarkin yana da fassara?
Yana da fassara. Malaman fassara mafarki sun ce idan mutum ya yi mafarkin ga Ƙur'ani an bashi, ko kuma yana karatun Alƙur'ani, ko kuma ya ga Alƙur'anin duka, sai suka ce abin da za a tambaye shi akwai wata buƙata da ta dame shi ko wata buƙata ko rashin lahiya ko wani abu makamancin wannan.
Na'am. Na'am.
Idan yana da to ana mai ishara cewa ya lazimci karatu Alƙur'anin nan zai samu biyan wannan buƙatar.
Na'am.
To don haka ita wannan wadda ta rasu ta miƙo mata Alƙur'ani ya nuna ita mai mafalkin in tana da wata buƙata to ita waccan ta mata ishara na ta lazimci Alƙur'ani buƙatar za ta biya.
Masha Allah. To da fatan kina tare da mu a daidai wannan lokacin kin ji amsar wannan tambayar taki. Me wannan mafarkin kuma take cewa assalamu malam, ni ce ne mafarkin za a siyar da gidanmu za mu koma zama gidan haya, ina ta kuka a mafarkin. A kuma cikin mafarkin na sake yin mafarkin shi ma gidan kakana na gefen uwa za a siyar da shi za mu koma na haya. Ina ta kuka a cikin mafarkin. Na kuma yin mafarkin ina cin nama ba ɗanye ba, ba soyayye ba, ba kuma dafaffe ba. Shin ko wannan mafarkin yana da fassara?
To wanga dai da ta ga tana cin nama shi kan ban san fassarar shi ba.
Na'am.
Wanda ni san fassarar shi sun ce dafaffen nama da soyayye yana nuna samun kuɗi ne.
Na'am.
Kilishi wanga wanda ake lailaye wannan shi kuma yana nuna kuɗaɗe ne 'yan kaɗan waɗanda ba su da yawa.
Na'am.
Shi kuma ɗanyen nama malaman fassara mafarki sun kasu kashi biyu.
Na'am.
Ba'alin wasu malamai suka ce in mutum ya gane shi ya ci tsaftatacce samun kuɗi ne. Ba'alinsu suka ce in mutum ya gane shi ya ci tsaftatacce ya nuna rashin lahiya ce.
Na'am.
To wannan shi abin da na sani.
Don haka wancan ban san shi ba gaskiya, tunda ba dafaffe ne ba, ba soyayye ba ko ba ɗanye ba.
Ba ɗanye ba.
To gaskiya ban san fassarar shi ba. To sai wanda ta ce ta yi mafalkin kamar za a sai da gidansu.
Na'am.
Shi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa ru'ya thalathatun bushra min Allah azza wa jalla wa hadithun nafsi wa takhwifun min ash-shaytani.
Na'am.
Shi mafalki guda uku ne: bishara daga Allah, wani alheri zai samu mutum ya mafalki kafin zuwar shi, wa hadisun nafsi, da kuma abin da mutum ran shi yake so.
Na'am. Na'am.
Ka kwanda abu kana son shiga ranka sai kai mafalkin shi. Wa sannan wa takhawifun min ash-shaytani, da kuma tsoratarwa daga shaytan. To wannan nata na sai za a sai da gidansu yana nuna cewa yana cikin wanga takhawifin min ash-shaytani.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaytan zai sa ma ɓacin rai, ya sa ka kai wani mugun mahalki wanda ba za ka ji daɗin shi ba.
Na'am.
To yana cikin tahawufin min ash-shaytani.
Na'am.
Don haka da tahawufin min ash-shaytani da hadisun nafsi duka mafalkai ne waɗanda ba su da ma'ana, ma'ana ba su da fassara.
Na'am. Na'am.
Kawai dai kamar yayi yayi ne.
Na'am. To madalla, muna fatan kin ji amsar wannan tambayar taki. Sai mai wannan saƙon take cewa, Assalamu malam, ni budurwa ce. Na yi zama tare da wani bawan Allah a baya da niyyar zai aure ni, sai muka rabu, sai na mafarkin za a ɗaura mana aure da shi. Kuma a halin yanzu ba ma tare. Shin ko wannan mafarkin yana da fassara?
Ba su tare yanzu?
Yanzu ba su tare.
Sai ta yi mafalkin kamar za a ɗarma musu.
za a ɗaura musu aure.
To wani lokaci su malaman fassarar mafalki sun ce ga irin wanga mafalkin za a mai da tambaya ga shi mai mafalki.
Na'am.
Al'ada.
Na'am.
Don akwai wata ƙa'ida gare su ta fassara mafalki bil urfi wal ada.
Na'am.
Kamar da al-Imam Malik yana cikin usul na mazhaba tashi, akwai abin da ake kira al-urf wal ada, wanda shi al-Imam Malik ya ta ba da fatawoyi cikin mazhaba shi kan wannan.
Na'am.
A dibi al'adan mutanen gari da al'ada shi mutum.
Na'am. Na'am.
Su malaman fassara mafalki su ma suna da amfani da wagga ƙa'ida. Shin idan mutum ya mafalki abu ya faru, shin yana faruwa ko bai faruwa? Sai suka ce a tambaye shi.
Na'am.
Idan ya ce a'a, ni in ni mafalki duk abin da na gani sai in ga ya faru, sai suka ce to a fassara mata da irin wanga cewa muƙaddara ita ce, to ya nuna lalle za ta aure shi ne.
Na'am. Na'am, masha Allah.
To idan kuma ba haka nan ba ne, misali ita dai bata san matsayinta ba, to suna da wata ƙa'ida suka ce galibi kamar zai faɗa cikin wancan guda ukun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisun nafsi.
Na'am. Na'am.
Don haka in ta san ta saran shi, ta saran ta gare shi ya dawo ko kuma wani a makamanci, to ya koma cikin waɗancan da ba su da ma'ana.
Gare shi. Na'am.
In ko bata sa ba, ya nuna cewa dai in Allah ya yarda auren za a yi.
Za a yi auren, masha Allah. To muna fatan kima kina tare da mu kin ji amsar wannan tambayar. Tambaya ta gaba take cewa, Assalamu malam, ni budurwa ce, na mafarkin an rubuta ya Allahu a sama sai aka goge. Aka sake rubuta ayar ƙarshe a cikin suratul Munafiqun. Ita ma aka goge. Sa'annan na ji an fara matse ni sosai da sosai, ana nuna min kamar za a cire raina. Sai na fara karanta kalmar shahada da ƙyar take fitowa. Ina kaiwa ƙarshen ta sai na ji kamar an sake ni, sai na farka. Shin ko wannan mafarkin yana da fassara?
To tana da matsalar wata rashin lafiya ta jini.
Na'am, to bata rubutu ba.
Sai ta faɗa mana wani lokaci.
So idan kina tare da mu sai ki yi mana bayani, idan kina da matsala ta jinnu za ki iya turo mana ta yadda malam zai amsa miki wannan tambayar taki. Sako na gaba ke cewa, Assalamu malam, ni matar aure ce, na mafarkin karnuka manya suna fitar da ruwa. Suna fitar da ruwa kuma ga shanu sun hana min wucewa. Shin ko wannan mafarkin yana da fassara?
To don ce da kare da shanu da raƙumma, wajen malaman fassara mafalki sun ce idan mace ta yi, to gaskiya na nuna kamar tana da jini.
Na'am. Na'am.
Saboda shi kare akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkalbul aswadu shaytanun.
Na'am.
Baƙin kare an ka gane shi to ya nuna cewa shaiɗan ne.
Na'am.
To sai su malamai na fassara mafalki suka ce to in mutum ya mafalkin kare wani lokaci wanda ake tsammanin jini gare shi, to yana nuna haka nan ɗin.
Na'am. Na'am.
Eh.
To da fatan kina tare da akwatin rediyon ki a daidai wannan lokacin kin ji amsar wannan tambayar. Sai mai sako na gaba yake cewa, Assalam, dan Allah ina so malam ya fassara mini. Sai kuma sako na gaba yake cewa, Assalam, dan Allah ina so malam ya fassara mini mafarkin kyautar kuɗi. Na mafarkin wani matashin mai kuɗi na shiyar mu ya karɓi account number ɗina ya tura min kuɗi. Sako daga Tahir Muhammad da ke zaune a shiyar Mabera Madan Karo.
To in dai bai sa rai ne ga bashi kuɗin ba, To in Allah da zai bashi ne. Amma in ya sa rai ne so ce shi ma bai da ma'ana.
Na'am. To sai kuma mai wannan take cewa, assalam malam, ni budurwa ce, ina yawan yin mafarkin ana zina da ni, shin ko wannan mafarkin yana da fassara?
To akwai jinni waɗanda suke haka nan. Kamar masu irin wannan rashin lahiyar. Kuma su malaman fassarar mafarki sun ce amma in babu wannan matsalar to kamar biyan wata muhimmiyar buƙata ce ta mutum. To inda a ce namiji ne, sai mu ce kawai wata buƙata ce tashi za ta biya Allah ya so. Amma ita inda akwai iskan to su ne, in ko babu sannan ya nuna biyan wata buƙata ce muhimmiya.
Na'am. To madalla, muna fatan kina tare da mu kin ji amsar wannan tambayar taki. Sai kuma mai wannan tambayar yake cewa, assalam malam, ni ɗan kasuwa ne kuma na yi mafarkin zangarku na hatsi masu yawa ga hannuna waɗanda ba na iya faɗin adadinsu, shin ko wannan mafarkin yana da fassara?
Yana da fassara, ya nuna cewa zai samu arziki mai yawa cikin kasuwanci kamar wanda muka faɗi a wancan mafarkin. A su malaman fassara mafarki sun ce zangar ko na hatsi ko na wani nau'i na abinci to suna nuna arziki ne, kamar wada Annabi Yusuf ya fassara mashi sarkin Masar. Don haka ya nuna samun arziki ne gare shi shi wannan ɗan kasuwar.
Masha Allah. Sai wannan yake cewa, assalamu malam, na mafarkin ina karanta Suratul Rahman har na yi kusan kaiwa ƙarshe sai na farka sai na ji ana kiran sallah asuba. Ina siyasa kuma ina limanci kuma na taɓa yin kansila, shin ko wannan mafarkin yana da fassara?
Yana da huskoki guda biyu. A fuska ta farko malaman fassara mafarki sun ce Suratul Rahman tana nuna cewa sauƙaƙa al'amura ne da suka tsananta ga mutum. Idan yana cikin wani tsanani to ana nuna mai cewa kamar yanzu al'amuran duka za su yi sauƙi, Allah zai mishi buɗe. Idan kuma bai cikin tsanani kuma yana cikin yalwa, to ana nuna mai cewa ya lura da ni'imar da Allah ya mishi ya gode mai, don Ubangiji cikin wannan sura ya yi bayanai kan ni'imomin da ya wa ɗan adam da kuma umurtar ɗan adam ya gode ma ni'imar Allah. Don haka shi yake nuna inda yana cikin tsanani to ya nuna cewa kama ana nuna mishi abubuwan sun kai ƙarshe, zai samu sauƙi.
To madalla. Sai kuma mai wannan take cewa, assalamu malam, ni budurwa ce, na mafarkin ina cikin daji ga raƙuma farare tas muna ja in ja da wani maƙocinmu, yana cewa nasu ne, ni kuma ina cewa namu ne, daga nan sai na farka.
To su ma raƙumma malaman fassarar mafarki sun ce wani lokaci suna nuna arziki ne mai yawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana faɗin irin falala da darajar da take ga wanda yake kira zuwa ga addini har kai sanadiyar wani ya samu ya tsira ya shiga addini. To ya sifanta samun jajjayen raƙumma duka bai kai darajar wani mutum ya shiryar da ɗan adam guda ba. To sai su malaman fassarar mafarki suka ce to yana nuna cewa kamar samun arziki ne ga mutum in yayi mafarkin raƙumma haka da yawa.
Na'am. To madalla, muna fatan ka ji amsa ko in ce kin ji amsar wannan tambayar ta. Kuma da wannan tambayar taki ce za mu rufe tabarma wannan shirin.